To daren Lailatul Qadri duk ta ɗauki wa'innan abubuwa guda biyu. Dare ne mai daraja kuma dare ne na ƙaddara. Ana ƙaddara ayyukan da za a yi, abubuwan da Allah ta'ala zai yi a wannan shekara. Idan ka ɗauki ayoyin farko na Suratul Qadr, inna anzalna fi lailatul qadri zuwa ƙarshe, zai nuna maka dare ne mai daraja. Inna anzalna fi lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahrin, tanazzalu al mala'ikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Kaga mun saukar da Alqur'ani a cikin dare Lailatul Qadri. Wannan na nufin saukar da shi jumlatan wahidatan, gaba ɗayansa daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza a saman duniya, lokacin da manzo sun ya zama annabi ya cika shekara 40. To ya ce mun saukar da shi a dare mai daraja, fi lailatul qadri, a dare mai daraja. Sai aka ce lailatul qadri khairu min alf shahr. Daren Lailatul Qadri ya fi wata 1000 wanda ba da Lailatul Qadri a ciki. Ma'ana aiki na gari, aiki na da'a na ibada a daren Lailatul Qadri za a baka lada fiye da ibada na wata 1000 wanda ba da Lailatul Qadri a ciki. Wata 1000 nan shekara 83 da wata 4 ne, shekara 83 da wata 4. A daren Lailatul Qadri in kai ibada, to kaman kai ibadan shekara 83 da wata 4. Kaga kai ibadar rayuwar mutum har ya tsufa, har zuwa tsufansa. To in ka riski kuma daren Lailatul Qadri guda 10, kaga kai ibadan shekara 830 da wani abu. To kaga ka samu mai ibada mai yawa. To bari a ce ka samu Lailatul Qadri shekara 20 ko shekara 40 ko shekara 50, kaga shekarun suna da yawa. To wannan Allah ne keɓanci wannan al'umma da wannan daren. Lokacin da sahabbai suka kai kukansu wajen manzala sama suka ce, ya Rasulullah, muna jin labarin wasu al'ummatai suna shekaru da yawa, sai ka ji mutum da ya yi shekara 3000, shekara 300, 500, 3000, mu kuma shekarunmu 60 ko 70 mutum yake mutuwa. Suka ce, ya Rasulullah, ya za a yi mu kamo wa'annan mutanen alada? Sai Allah ta'ala ya saukar da inna anzalnahu fi lailatul qadri. Aka ce to an ba ku da Lailatul Qadri. Kaga idan kai shekara 20 ko 30 ba wanda zai iso ka alada ibadan da kai a wannan lokaci. Mala'iku suna saukowa a wannan daren da izinin Allah. Kaga saboda muhimmancin daren mala'iku suke saukarwa. Suna saukar da me? Al'amari na Ubangiji ta'ala da ya nufin kaddarawa. Tanazzalu mala'ikatu ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin, ay bi kulli amrin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Daren aminci ne, alkhairi ne gaba ɗayansa har alfijir ya fito. Kaga dare ne mai daraja. To sannan dare ne na kaddara. In ka ɗauki wannan abin nan suratul Dukhan, inna anzalna fi lailatin mubaraka, kaga yana nuna dare ne mai daraja farkon. Inna anzalna fi lailatin, mun saukar da Alqur'ani a dare mai albarka, kaga dare mai daraja kenan. Inna kunna munzirin, mu masu gargaɗi ne. Sai aka ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. A cikin wannan daren ne ake rarrabe duk al'amarin da aka hukunta a wannan shekaran, ake kaddarawa. Kaga daren kaddara ne. Can ma tanazzalu mala'ikatu ruhu fiha bi rabbihim min kulli amrin, kaga al'amarin da aka kaddara ne ake saukarwa a daren Lailatul Qadri. To kaga daren kaddara ne kenan, Lailatul Taqdir kenan. To wannan kaddaran kaddara ne na budget na shekara wanda ake ɗaukowa daga Lauhil Mahfuz. To a wannan daren ake kaddara shi. Shi budget ɗin guda uku ne. Akwai at-taqdirul azali, akwai at-taqdirul umri, akwai at-taqdirus sanawi. At-taqdirul azali shine budget ɗin da Allah ya yi tuntuni daga farkon duniya har ƙarshen ta, Allah ya gama budget ɗinta ya rubuta a Lauhil Mahfuz. Kataba Allahu maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana wa kana arshuhu 'ala al-ma bi 50,000 sana wa kana arshuhu 'ala al-ma. Allah ya rubuta kaddaro duk abin da zai faru a duniyan nan gaba ɗaya a Lauhil Mahfuz kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Tuntuni aka kaddara komai, ba sabo a wajen Allah ta'ala. Awwalu ma khalaqa Allahu al-qalama qala lahu uktub, qala madha aktub, qala uktub maqadira kulli shay'in, fajara al-qalamu bima huwa ka'inun ila yawm al-qiyamah. Da ka halitti kana aka ce rubuta, ce me zan rubuta? Allah ya ce ka rubuta duk kaddara gaba ɗaya na halitta. Sai rubuta gaba ɗaya. To wannan shine ake ce mata at-taqdirul azali. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi as-sama'i wal ardi inna dhalika fi kitabin inna dhalika 'ala Allah yasir. Tuntunin Allah ya rubuta gaba ɗaya duk abin da zai faru.
To wannan ba wani abu da za a ce wai a sai yanzu ka yi shi, Allah ya san za ka yi shi, tuntuni ya san za ka yi shi. To sannan akwai at-taqdirul umri, shine budget na rayuwar kowa. Lokacin da mutum yake cikin cikin mahaifiyarsa ya kai shekara wata 4 aka busa masa rai, to za a aiko mala'ika, bayan ya busa masa rai sai a ce a rubuta arzikinsa da ajalinsa da ayyukansa gaba ɗaya. Wannan ya ce masa at-taqdirul umri, ko dan wuta ne ko dan aljanna, duk abin da za ka yi a rayuwarka kuma an yi budget ɗinsa, wannan akwai fayil ɗin a hannun mala'iku. Amma na lauhil mahfuz ɗin ne aka ƙaho yake hannun mala'iku. Saboda haka duk rayuwanka a tsare take, Allah ya sani me za ka yi, me ba za ka yi ba, duk ya sani. Ba wani abu da yake buya wa Allah ta'ala. Ya rubuta, ya sani, kuma ya rubuta a lauhin mahfuz, kuma da ganin damansa abun yake faruwa, kuma sannan shine ya halicci abun ma. To sai at-taqdiru sanawi, cikin abun da aka kaddara maka a lauhil mahfuz, aka kaddara maka na rayuwa, kuma za a dinga budget ɗinsa shekara shekara. Wannan a daren Lailatul Qadri ne, wannan shekaran abu kaza zai faru, adadin ruwan sama da za a yi, adadin noman da za a yi, adadin arzikin da zai sauka. Sannan kai akan kanka, in a wannan shekaran za ka yi arziki, to za a yi budget ɗin a daren Lailatul Qadri. In ko ba a yi budget ɗin ba, to ba za ka yi arziki a wannan shekaran ba. Idan za ka yi aure a wannan shekaran, to a Ramadanan da ya wuce an yi budget ɗinsa a Lailatul Qadri. In ba ka ba, sai dai kai ta fama ana ta ɗaga ranan ko ana fasa auren har sai ran da aka kaddara shi aka yi budget ɗinsa a Lailatul Qadri. Duk yanda kai bai zai yiwu ba. Idan Allah ya kaddara maka zuwa Makka, to an yi budget ɗinsa a Ramadanan da ya wuce a daren Lailatul Qadri, sai kaga kawai ka tafi, ko da a yanzu ko baka cikin lissafi. In Allah ya kaddara sai ka tafi. In ko Allah bai kaddara ba, duk yanda kai ba ka tafi ba, ko an biya maka ko ka biya maka ba ka je ba. Ce bizan ka baka samu biza ba, ko kuma a ce baka samu jirgi ba, ko wani abu ya bijiro na rashin lafiya, ko wani abu ya zama baka je ba. To Allah ne bai kaddara ba, kai baka san gaibu ba ne, ka ɗauka an yi budget din a ciki. To duk abin da ka sani na wannan na rayuwarka na wannan shekaran, abin da zai faru da kai, to a daren Lailatul Qadri ne ake budget ɗinsa. In ya shiga a Lailatul Qadri shikenan. Amma ko an kaddara shi a Lauhil Mahfuz, an kaddara maka a rayuwa, to in ba a yi budget ɗinsa a Lailatul Qadri ba, ba za ka yi shi a wannan shekaran ba, sai dai shekara mai zuwa. Yasa za ka kana ta fama wasu abubuwan, kai ta fama dai, kaga ba bana bai yiwu ba, baɗi baɗi. To ai kaddaran ba a maka budget ɗinsa ba ne, sai ran da aka yi wannan budget ɗin, sawan arziki ne ko kuma abun nan, ko aure ne, ko Makka ne, ko makamancin wannan, duk dai abin da kake so na rayuwa, ko da za ka zai faru da kai, to sai an yi budget ɗinsa. Haka Allah ta'ala yake tsarinsa, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. To amma kai kuma yanzu kana ta tafiya a rayuwanka baka da budget ɗin ma kwata kwata, baka da budget. Haka tafiya kawai abin nan, kayi wannan, kayi wannan, ba za ka tsara wa kanka shekara ga abin da zan yi ba, ko da kana da arzikin. Sai ka tsara, sai ka ajiye wani abu a gefe kuma wanda zai zama wannan ko ta taso, ko ta taso. Don Allah bai kaddara maka gina gida ko sayen gida a wannan shekaran ba, duk yanda kai bai zai yiwu ba sai wata shekaran. To kaga kenan Lailatul Qadri daren kaddara ne, daren kaddara ne. Hadisi na farko, wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Duk wanda man qama lailatul qadri, duk wanda ya tsaya da lailatul qadri imani, yana mai imani, wa ihtisaban, yana mai neman lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa abin da ya riga na zunubansa. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin shi ma Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. To kaga zaka iya tsayuwar Ramadana kuma baka tsaya lailatul qadri ba. To in ka hada duka biyu shikenan ka samu falala mai yawa. To amma da ikhlasi tsakaninka da Allah,